A hada-hadar kuɗi ta tsarin addinin Musulunci, asasin wannan a cikin Alƙur'ani, da ƙalubale da ake fuskanta a yau, da kuma fatan da ake yi al'amarin zai kasance a nan gaba. To wannan kusan wannan shine turke na abin da muke da shi, wato tsarin halal da haram shine turke na abin da yanzu aka samar kusan shekara 50 da suka wuce na tsarin bankin Musulunci da kuma sauran ɓangarori na hada-hadar kuɗi ta fuskar addinin Musulunci, wato kasuwar shinko, wato Islamic capital market kenan, da kuma inshora ta Musulunci, Islamic insurance ko takaful ko cooperative insurance, wanda a wannan ba wani abu ne ya haifar da shi ba illa ƙoƙarin tabbatar da halal da haram a cikin tsarin hada-hadar kuɗi na yau da kullum wanda ake yin sa ta mahangar addinin Musulunci. Wannan yana da muhimmanci saboda yanda matsayin halal da haram yake a cikin addinin Musulunci. To kasancewar sanin halal da haram abu ne wanda yake a hannun masana Alƙur'ani da sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masana shari'ar Musulunci, ya zamanto dole ne su masana shari'ar Musulunci su san yaya tsarin hada-hadar kuɗi yake ta zamani, kuma wane ƙoƙari aka yi don a tabbatar da mabda'in halal da haram a cikin wannan tsarin. To a bisa haka ya zamanto taron ƙara ma juna ilimi da malamai yake da muhimmanci, saboda yadda tsarin hada-hadar kuɗi ta zamani ta zamanto ta sha bamban matuƙa da yadda take a da. Musamman babu abin da yake canzawa a tsarin hada-hadar kuɗi irin a tsarin rayuwar ɗan adam yanzu irin tsarin hada-hadar kuɗi. Mu duba yanzu yanda sai ka ana samun mutane su kwana da kwanaki ba su riƙe kuɗin naira a aljihunsu ba, komai yana tafiya da kati. Bal yanzu waɗansu wuraren ya zamanto cewa in ka shiga kanti ma za su rubuta maka cewa ba a karɓar kuɗi. Akwai ƙasashe da in ma za ka je ƙasar sai sun gaya maka cewa ka tabbatar kana da kati da yake aiki, domin ƙasar da yawa idan ka je ba a karɓar kuɗi. An samu nau'i na kuɗaɗe daban waɗanda suka zo wanda yake sigina ce kawai a cikin telefon ɗinka. In ka je kawai za ka matsa a cikin telefon ɗinka, shikenan ya ɗauki kuɗin a ajiye maka canjinka. An samu kadarori waɗanda suke a da babu su, waɗanda waɗannan kadarori yaya za a ɗauke su? Za a ɗauke su a matsayin kuɗi ne, ko ka za a ɗauke su a matsayin kadara irin yadda muka sani a cikin shari'a, wadda ta haɗa da al'usul wanda ba a iya ɗauka da almanqulat wanda ake iya ɗauka? To duk waɗannan ya zamanto yana buƙatar a rinƙa samun irin wannan taron wanda za a rinƙa taɓa alli tsakanin malamai, domin mu tabbatar da kan cewa dukkan wata mu'amala da ake yi, mabda'in halal da haram yana ciki. Menene halal, menene haram? Halal da haram ɗin nan shine ya mayar da mu abin da muke ciki, muka zamanto musulmi. Kuma rashin sa shine ya sa duniya ta mamaye da tsarin jari hujja. Kamar yadda muka sani, a tsarin jari hujja ananiya ita ce a gaba. Ananiya ita ce a gaba. Kamar yadda wanda ya assasa tsarin jarin hujja, Adam Smith, yake faɗa a littafinsa, ya ce yayin da ka zo za ka ci abinci da daddare, mahauci da ya je ya yanka naman da za a sanya maka, da mai yin gurasa da ya maka gurasa, da mai tatar giya wanda za a zo a ajiye maka a gabansa, abin da yake baka tunanin cewa zai maka wani abu na kyautatawa. Abin da kake tunani shine menene zai tabbatar masa da maslahar kansa. Wannan tunanin shine a ransa, kai ma kuma abin da kake dubawa kenan. To kaga wannan ya nuna, wannan shine suke cewa shine tsarin da Adam Smith ya sanya tsarin jari hujja a kai, cewar babu zancen wani abu a Cikin tsarin hada-hadar kuɗi in ba ananiya ba, self interest, abin da zai tabbatar maka da buƙatarka. To wanda yake wannan ya sanya babu zancen halal ko haram. In dai abu zai tabbatar maka da maslaharka, to wannan abin kawai ka je ka neme shi. In kuma abin ba zai tabbatar maka da maslaharka ba, ka watsar da shi. Wannan abin shine ya sanya a tsarin jari hujja ya tafi akan babu zancen taimakekeniya, babu zancen jin tausayi, babu zancen gaskiya da riƙon amana, in dai gaskiya da riƙon amanar ba ana yin ta ba ne don ta tabbatar maka da maslahar kanka. To wanda wannan ya kawo irin cutar da ake da shi a cikin wannan zamani na bashi mai yawan gaske da ya durƙusar da ƙasashe masu tasowa, da zalunci, da kuma mayar da dukiyar al'umma ga baki ɗaya a hannun waɗansu tsirarun ƙasashe, wanda duk abubuwa ne waɗanda suke addinin Musulunci da mabda'in da yake da shi na halal da haram ya zamanto ya yi maganin wannan. Ba sa zancen cewar kamar suna da trickle down theory, cewa babu zancen ka yi tunanin yadda za a kyautata ma na ƙasa ko marashi. Ka yi tunanin kan cewa masu ƙoƙari su tabbatar da manufarsu, self interest ɗinsu, sun samu, sun samu, sun samu, samun da har sai sun tumbatsa. Idan suka tumbatsa, to samun nasu sai ya sauko ya yayyafi ga 'yan ƙasa sai su samu. Wato ba a tunanin kan cewar a yi wani abu wanda yake za a ɗauka daga hannun waɗanda suke da shi a kai ya zuwa ga waɗanda suke mabukata. A'a, sai dai a shimfiɗa yadda kowa zai ƙoƙari ya samu nasa kuma ya samu tumbatsa. Sannan in a hanyar wannan tumbatsa tasa ta yi yawa, to wannan zai ɗan yayyafi ga waɗanda suke na ƙasa. Saɓanin mabda'in yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya farlanta sadaka, zakka da za a ɗauka daga mawadata a dawo da ita ya zuwa ga mabukata. Kuma Allah ta'ala ya ce fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum, a cikin dukiyoyinsu a haƙƙi akwai haƙƙi ga mai roƙo da wanda yake an haramta masa, wato wanda yake mabuƙaci an haramta masa ma ya yi roƙon. Duk wannan tsarin babu shi a cikin tsarin tattalin arziki na duniya da ya mamaye duniya. To sanin abin da zai tabbatar mana da halal da haram shine ainihin ginshiƙin abin da zai tsabtace tsarin hada-hadar kuɗi bisa addinin Musulunci. Saboda dai shi halal da haram wato abu ne wanda yake a hannun Allah. Allah shine yake yi. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi kadhib. Kada ku faɗa da abin da harsunanku suke ƙirƙira muku na ƙarya cewa wannan halal ne, wannan haram ne. Halal shine abin da Allah da manzansa suka haramta. Halal shine abin da Allah da manzansa suka haramta. Kuma abin da Allah madaukakin sarki, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, kamar abin da Allah ya haramta ne. Shi yasa ma Allah yake faɗan su tare. Yace wala qatilul ladina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq. Sai Allah ya ce ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta. Dan mu tabbatar da kan cewa da halacci da haramci yana hannun Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. To sanin cewar abu halal ne da sanin cewa haramun ne, tunda yana hannun Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ba wanda suke da wannan masaniya illa masana hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne malamai masana ilmin fiqh. To haram, kamar yanda aka yi bayani a bayanin shugaban majalisar malamai cewa shi haram tsukakke ne, iyakantacce ne, halal ko ba shi da iyaka. Domin Allah maɗaukakin sarki ya ce qad fassala lakum wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilai. Allah ya bayyana muku, ya rarrabe muku abin da ya haramta muku, sai dai abin da kuka buƙata bisa larura. Kuma ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah bih. Iyakantacce ne, wani yana daga cikin rahamar Allah. Shi yasa ne kamar yadda shugaban malamai ya faɗa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, abin da na hana ku ku bashi, wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tu, abin da kuma na halatta muku ku aikata shi gurgurdan iko. Shi ku halal ba shi da iyaka, domin Allah madaukakin sarki ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Allah shine ya halatta muku abin da ke bayan ƙasa gaba ɗaya. Wannan ya nuna kan cewa dukkan wani abu da ke bayan ƙasa da dukkan wata mu'amala a bayan ƙasa halattacciya ce, illa abin da Allah ya ce qad fassala lakum ma harrama alaykum, Allah ya bayyana muku abin da aka haramta. To sanin wannan ya nuna mana sanin rahamar Allah a gare mu. To kuma neman halal abu ne wanda yake shine ginshiƙin wannan addini, domin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wato tsarki da kyautayi a cikin halal. Allah ta'ala ya ce sifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu kyawawan abubuwa, daɗaɗan abubuwa. At-tayyib shine wanda yake kishiyarsa shine al-khabith. Al-khabith shine duk wanda yake dauɗa da mai cutarwa. Cutar wannan ba kawai cutarwa ta fuskar madda ba, akwai cutarwa wadda take ta fuskar zuciya ce, ta fuskar ɗabi'a da tarbiyya. Domin akwai abu wanda yake za a gani yana da amfani a jiki a zahiri, amma kuma yana da cutarwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce dangane da giya, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas. Akwai laifi mai girma a cikin su, amma kuma akwai amfani ga mutane. To duk abin da Allah ya halatta zaka samu amfaninsa ya fi cutarsa. To abin da ke cikin alhalal, saboda shi ne yake gina jiki, yake gina ruhi ta fuskar tsarki, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzanni da shi, kamar ya umarci nemansa ga manzanni da kuma ga mabiya manzanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisinsa mashhuri cikin Arba'un an-Nawawiyya, hadisin Tirmidhi, inna Allah amara al-mursalina bima amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. فقال يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. Yace Allah ya umarci muminai da abin da ya umarci manzanni da shi. Wannan sharufta ce ga muminai, cewa abin da Allah ya umarci manzanninsa da shi da irinsa da shi Allah ya umarci muminai. Allah ya ce ma manzanni, ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗan abubuwa, kuma ya ce ma muminai, ku ci daga cikin daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku da shi. To saboda shi halal a ɗabi'arsa yana sanya tsarki, tunda Allah ya sifanta shi da cewa at-tayyib mai tsarki ne, yana tsarkake jiki, yana tsarkake ruhi. Akasinsa ku shine haram. Shine a cikin wannan dai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misalin mutum wanda yake tsawaita tafiya, abincinsa haramun ne, abin tufafinsa haramun ne, abin da yake rayuwa a kai haramun ne. Ya miƙa hannunsa yana cewa ya rabbi ya rabbi, ya ce fa anna yustajabu li dhalik, ya za a amsa tambayar wannan? Shi yasa domin a gaya, domin a nisantar da mu daga haram, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu lahmin nabata min haram, nabata min suhut fannaru aula bihi. Dukkan nama da ya tofo daga cin haram, to wuta ce ta cancanta da shi. To zai zamanto shine halal din da haram din shine zamanto babban ƙalubale. Haramun da ya fi komai mamaye duniya a wannan zamani shine mu'amalar riba, wadda ta shiga cikin dukkan mu'amalar hada-hada kuɗi ta zamani. Ba kawai ta tsaya a bankuna ba, ba ta tsaya kawai a bankuna ba, ta kai ya zuwa ga a tsarin inshora da tsarin hannun cinikin hannun jari. Saboda haka ba za a babu hanyar da mutum zai samu jari, sawa'un mutum zai samu wato tamwili, zai samu kuɗi domin buƙatarsa ta yau da kullum ko domin kasuwancinsa, sai ya yi mu'amala da waɗannan bankuna. Saboda asali yadda muka san tarihin bankuna, su a masu A sana'ar gwal su suka kafa su, saboda suna ganin mutane, akwai mutane da suke da kuɗi da suka gada, musamman tsarin ƙasashen Turai yadda suke da tsarin feudalism. Ba wanda zai iya mallakar gona, ba wanda zai iya mallakar ƙasa, sai kawai wanda yake daga gidan sarauta ko kuma daga gidan manya-manyan kwamandoji na gidajen sarauta, wanda ake ce musu aristocrats. Kowa sai dai ya zamanto mai hidima a wajen, kamar yadda waɗansu kamfanuka suka so su yi a wannan zamanin namu, amma aka samu gwamnoni suka ƙi yadda cewa ga baki ɗaya kamfani ya zo ya sai gonannakin gari guda, yadda zai zamanto kowane mutum ba zai mallaki gona ba, sai dai ya zamanto za a rinka bashi albashi, zai yi noma amma ga kamfani yake noma. To tsarin Europe kenan a da. Ƙasar Europe ga baki ɗaya, in banda Andalus, a hannun sarakuna take da hakimansu da kwamandojinsu. Kowa ba shi da ikon mallaka. To su kuma sun tara kuɗaɗe masu yawa, wanda waɗansu su idan aka ci gado, wanda suke cin gadon mata ne wanda ba san harkar kasuwanci ba, ba san tafiye-tafiye domin su kasuwanci ba. Saboda haka suna da kuɗi a ajiye. Don haka waɗannan masu cinikin gwal sai suka karɓi waɗannan kuɗaɗe, su ce za su ba su, sun karɓi kuɗaɗen nan a matsayin bashi, za su ba su kuɗin ruwa a kai. Sai su kuma sai su zo su samu masu kasuwanci wanda suke tafiya ƙasashe, musamman a lokacin nan ƙasashen Indiya, domin a siyo a kayan ƙanshi da kayan kyautata abinci. Sai su ba su bashin, su kuma su caje su kuɗin ruwa sama da abin da suka ce za su ba mu waɗancan. Bambancin da ake samu, idan alal misali sun karɓi a kowane 1000 suka ce za su ba mu mutum 100, su kuma sai su ba ma wannan ɗan kasuwa 1000 ɗin nan akan shi kuma zai ba su 200. In suka ba da 100, 100n shine ribar tasu, wanda suke ce masa financial intermediation. To wannan ya zama to shine asasin dukkan wata mu'amala da waɗanda suke da kuɗi da jari a hannunsu. Ba su yadda ba kan cewar kuɗi ɗin nan a mayar da shi a matsayin abin da ake a ta'amuli da shi. Sun ɗauke shi a matsayin wato kadara wadda za a iya bayar da ita haya, a samu wanda ya amfana da wannan kuɗin ya biya wani abu. To wanda ya sa riba ta mamaye duniya a cikin dukkan mu'amala. To kuma malamai a lokacin da wannan mu'amala ta shigo duniyar musulmi da kafa branch ɗin Barclays Bank a Egypt, suka ce wannan ita ce ainihin mu'amalar ribar da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta a cikin Alƙur'ani. Kusan har ya zamanto ijma'in malaman wannan zamani. To a bisa haka, aka kan cewa dole a fitar da tsari wanda yake zai yi maganin wannan. Da wannan tsarin na riba wanda bankuna suke bayarwa, da shi ne mutum zai karɓi a consumption loan. Kana buƙatar ka sai gida, kana buƙatar ka sai mota, kana buƙatar ka yi kayan ɗakin 'yarka, duk wata buƙata wadda take ta yau da kullum. Idan baka da kuɗi a dunkule wanda za ka je ka yi, tanadinka da tattalinka bai kai ka samu wannan ba. To maimakon ka bi waɗansu hanyoyi wanda yake ko na adashi, wanda shi ma nau'i ne na yadda za ka samu kuɗi mai yawa ka rinka biya a hankali amma babu riba, to su sai suka fito da wannan tsari. Yadda ba yadda za a yi ka samu consumption loan, sai dai ka je wajen banki ka karɓa, sannan ka biya a hankali da ƙarin kuɗin ruwa a kai. Me ya faru da wannan kuɗin? Ka iya biya, baka iya biya ba, ba ruwansu. Me ka je kai da shi? Ne ka je ka yi caca ne da wannan? To wannan shine ya sa mu'amalar bankuna aka gina ta akan su su ije ma kansu ɗaukan kasada, su mayar da kasadar a kanka, su mayar da kasadar kai a kanka, kai ka ɗauka, su ko ba ruwansu. Ko da riba, haka nan in ma bashi ne wanda za a karɓa na commercial, na kasuwanci, Wannan kasuwancin naka ya yi nasara, bai yi nasara ba, ba ruwansu. Abinda su suke buƙata, ka dawo musu da uwar kuɗi da ƙari akan wannan. To a bisa wannan tsarin, malamai da suka tabbatar da kan cewa wannan riba ne, duk irin abubuwan da suka zo na ƙazantar da ke cikin riba aka halarto shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin. Ya kun da suka imani, kada ku ci riba ninkin ba ninki, wanda ake ninka ta ninkin ba ninki. Kowace wajen wannan ayar in na karanta ta, ina tanar da misalin da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa na Najeriya Obasanjo yake faɗa na kan bashin da Najeriya ta ci daga bankunan ƙetare. Cewa gabaki ɗaya fa abinda Najeriya ta karɓa daga bankunan ƙetare biliyan 4 ne. Kuma har a lokacinsa, daga lokacin da aka faɗa, Najeriya ta biya biliyan 16. Amma duk da haka abin da suke faɗa, bankunan ƙetare ana bin Najeriya biliyan 32. Ya ce in ka tambaye ni menene ya fi komai zalunci a duniya, sai in ce maka wannan interest ɗin da aka yi compounding ɗinsa. To kaga abin da Allah yake faɗa kenan, adhafan mudha'afa, ninkin ba ninki. Biliyan 4 ta koma biliyan 48. Kuma in kana sauraro, na tabbatar duk malamai kan sami irin wannan. Waɗanda za ka ga sun zo marayu ne, mahaifinsu ya karɓi bashin banki, ya biya asalin kuɗin, yana ganin ya gama biya, amma saboda akwai interest a kai sun rasa yadda za su yi. Yaran ba su kawo gaci ma yadda za su iya yin sana'a su biya ba. Wataƙila abin da ya je ya bayar a matsayin jingina ba ma gidansa ba ne, saboda haka in ma an sayar za a ɗora musu bashi ne. Su kuma banki ba ruwansu, illa kawai ka ba su kuɗinsu da ribarsu. To wannan zaluncin shine malamai suka kawo suke ta bayani a kansa. Gashi haramci ya zo, Allah Maɗaukakin sarki ya rataye cin riban nan da narko da wutar jahannama, yace wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wuta da aka tanaje ta kafirai. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta riba da kan cewar kamar mutum ya yi zina ne da mahaifiyarsa. Ya sanya ta a cikin cin dukiya, ya sanya ta a cikin wato zunubai masu halakarwa. To kaga ya nuna ƙazantar da ke ciki tana daga cikin mafi girman haramun da ake da shi, har ya sa ma mu a nan Najeriya da aka tashi yin tsarin bankin musulunci, da yake tsarin dokar bankin musulunci, tsarin dokar bankuna a Najeriya ta ce ba za ka sanya ma banki suna da cewa bankin musulunci ba ko bankin kiristanci ko makamancin wannan. Sai aka zaɓa aka ce bankin da baya mu'amala da riba, non-interest. Ba don komai ba saboda interest ɗin ya zama to shine asasi na haramci a cikin mu'amala, domin dukkan wata mu'amala ya mamaye ta. Na farko dai, idan ka je, mun gani dai, in kana son bashi domin abin da za ka yi amfani da shi ko domin kasuwanci, sai ka biya riba. Idan buƙata ta zo maka a tsakiyar wata, kuɗi ya yanke maka, wata buƙata ta zo maka, kana neman overdraft a baka ka ɗauki sama da abin da ke cikin account ɗinka, za su baka, amma sai sun sanya maka riba. Idan ka je ka samu bill, ka sayar da diesel alal misali, ka sayar da diesel ga ɗaya daga cikin kamfaninnika, alal misali ka sayar ma da Dangote diesel, saboda haka an ce za a biya ka a ƙarshen wata, ko ka yi dakon mai ga NNPC, sai ƙarshen Disamba za a biya ka, kai kana buƙatar kuɗi, za a biya ka miliyan 100, kana buƙatar kuɗi yanzu, sai ka je ka kai ma banki wannan takardar, sai su za su baka miliyan 95, su kuma in miliyan 1 ta zo su ɗauka. Kaga kamar sun baka miliyan 95, kai kuma ka biya su miliyan 100, riba ta shiga ciki. Idan kamfani Yana so ya samar da kuɗi, zai yi commercial paper, zai shiga ba kawai a banki ba, zai shiga cikin kasuwar shinko, yana neman mutane daga cikin kasuwar, ya samu kuɗi daga wajen mutane, daga kuma wato kamfaninnika da kuma cibiyoyin hada-hadar kuɗi wanda suke jujjuya jarin mutane. Yana nema ya samu kuɗi, sai ya fitar da commercial paper. To matsayinsa da ƙarfinta, kamar a ce Dangote ne ya fitar da commercial paper. Dangote baya so ya amfani da kuɗinsa domin ya sai trucks, sababbin trailers yake so ya saya, amma baya so ya amfani da kuɗinsa, ya juya kuɗinsa a wani waje. Bari ya samu kuɗi wanda su kansu trailers ɗin su za su fitar da kuɗin. Saboda haka sai ya zo ya fitar da wannan takardar a kasuwar shinko, duk wanda yake so sai ya saya, kamar ya sai hannun jari. Wanda duk ya saya da alkawarin cewar in ya tashi biya za a dawo masa da uwar kuɗinsa da kuɗin riba a kai. Haka ita ma wannan mu'amala ce, riba ta shiga. Kuma gwamnati ya zamanto ba ta da wani tsarin da za ta samar da za ta wato samu kuɗi daga arzikin ƙasa da ke hannun mutane sai ta wannan tsarin na riba. Bonds kenan. Shine mutane suke yawan tambaya, me hukuncin mutum ya sa kuɗinsa a cikin treasury bills? Treasury bills ɗin nan ba wani abu bane. Gwamnati koyaushe idan ta yi kasafin kuɗi ba ta duba samunta, abin da za ta yi shine a gabanta. Samunta ba shine babban abin dubawa ba. Koyaushe za ka samu akwai gibi, abin da za ta ɓatar ya fi abin da yake zai shigo mata. Saboda haka wannan gibin da me za ta cike shi? Daga cikin manya-manyan hanyoyi da suke cike shi shine ta hanyar cin bashi, cin bashi daga al'umma. Al'umman nan su ne mutane masu hannu da shuni, masu kuɗi, da waɗanda yake suka yi ritaya, an ba su gratuity, ba sa so su ci kuɗin nan gabaki ɗaya, suna neman inda za su aje kuɗinsu, suna gudun su je su ba ma ɗan kasuwa ya je ya juya musu kuɗi, a zo ba riba, ba uwar kuɗi ballantana riba. Saboda haka, amma in suka danka a hannun gwamnati akwai zaman, akwai garanti. Kamfaninnikan fansho da suke juyar da kuɗaɗen fansho, PFAs, su ma da kuɗaɗe masu yawa akan hannunsu, trillions. Kamfaninnikan inshora akwai kuɗaɗe da yawa a hannunsu. Akwai kamfaninnika da suke juyar da hannun jari a hannun mutane, akwai kuɗaɗe da yawa a hannunsu. Saboda haka gwamnati sai ta zo ta hanyar wannan, sai ta fitar da takarda alkawarin kan cewa ku bani bashin biliyan 1, ku bani bashin biliyan 100 alal misali, ni kuma a bisa yadda babban banki yake kimanta, yake sanya wato a miƙidarin fa'ida, miƙidarin ribar da ake biya, zan biya ku wannan. Ya danganta da tsawon lokacin. Idan lokaci ne takaitacce, bashin da abin da za a biya ka ba mai yawa ba ne, amma koyaushe ya tsawaita, ribar da za a baka mai yawa ce. Wannan ƙarin da ake bayarwa riba ne, don mu'amala ce ta bashi da ruwa. To kaga abin ya zo ya mamaye mu'amala tsakanin kamfaninnika da mu'amala tsakanin mutane da mu'amala ma har da gwamnati. To wannan ya sa ya zamanto cewa duk wani wanda yake da dukiya, in dai zai alkinta wannan dukiyar, kuma Allah ya umarce mu da mu alkinta dukiyarmu, wala tutu sufaha amwalakum, kada ku ba ma wawaye dukiyar wanda Allah ya sanya ta qiyaman lakum, ita ce za ta tsayar da rayuwar. Saboda haka alkinta dukiya yana ɗaya daga cikin almaba, yana daga cikin wato masalih ɗin nan guda biyar, tsare dukiya. To kuma ya zamanto babu yadda zaka tsare dukiyar taka sai ta hanyar irin waɗannan mu'amaloli. To don haka ya zamanto dole musulmi ya zamanto suka nemi badil. Banda wannan, mu'amalar tsare dukiya ta inshora tana ɗaya daga cikin abin da ya fuskanci bankunan musulunci. Da aka kafa bankunan musulunci, su ba za su baka bashi ba, amma mecece buƙatar ka? Buƙatar ka ta abin da kake buƙata ne na yau da kullun ɗinka, gida ne, a kaya ne, mota ce, za su sai maka su sayar. In suka sai maka, wannan abin da suka sai maka ɗin, wannan abin da suka saya su sayar maka, ba wai suka sai maka ba, suka saya su sayar maka. Wannan kun ga wannan bambancin yana da muhimmanci, saboda yanzu mutane da dama ana wannan tambayar. Akwai kamfaninnika Da suke amfani da irin wannan POS ɗin da suka yi, wanda sun bayar da barazana ga manyan manyan bankuna. Ba zan faɗe su ba, kada a ce na kada lauya ya zo ya ce na yi abin nan, ko daga magan Professor Bin Nuraini ba. Sun tara kuɗaɗe masu yawan gaske saboda sauƙin hanyar da suka yi na ka buɗe account kuma ka je ka biya dukkan mu'amalar da kake kai, hatta mai sai da goro, mai goro yana yawo da POS. In ba ka da naira kawai sai ka ba da kati, sai ya murza ya ka ce ba ta da iyaka. Dukkan wata hanyar mu'amala, Allah ta'ala da ya harar da ya tashi ciniki sai ya ce wa halallahu al-bai'a. Al-bai'a wannan al din istighraqiyya ce, dukkan wani jinsin ciniki Allah ya halatta shi, dukkan wani jinsin mu'amala ta ciniki Allah ya halatta ta. Kun ga ba ta da iyaka. Saboda haka bankunan musulunci suka fi kowane banki hanyoyi da za su mu'amala za su samu riba. To amma abin da ake fuskantar na ƙalubale shine mamayewar riba. Ƙalubalen nan yasa a yanzu bankunan nan mutane sun je sun kai ajiyarsu, bankuna sun samu kuɗi masu yawa. Bankunan riba in suka samu kuɗin nan masu yawa, kuɗi sun yi musu yawa, ba yadda za su yi da su, ba wani banki wanda zai iya karɓa, sai su je su ajiye kuɗinsu a babban banki. Babban banki zai karɓa kuma zai ba su riba. Amma bankunan musulunci yanzu suna da wajen triliyon 5 da biliyon 100 na deposit a hannun babban banki, amma ko sisin kwabo baya ba su, saboda a bisa tsari shi kansa babban bankin ya yarda kan cewa ba za su yi mu'amala da riba ba, don haka ba zai ba su interest ba. To yaya za su yi su ma su samu riba kamar yadda sauran bankuna suke samun riba? Za a yi mudaraba da babban banki. Babban bankin musulunci ya karɓi dukiya daga hannun bankunan musulunci, ya yi amfani da shi a mu'amalarsa, sannan sai su raba riba, kamar yadda yake tsarin da musulunci yake da shi mai adalci. Dokar banki da zai yi wannan, da ya fitar da takardar domin bankunan musulunci su siya, ba wanda ya siya. Ta yaya za a yi ana ba da ribar 26 cikin 100, kai kuma a zo a baka ribar kashi 5 cikin 100? Sai dai in ba yadda za ka yi domin gudun haram da neman halal, sai ka dogaro akan cewa albarka ake nufi. To amma kafin albarka ta zo, ai sai fita ta zo. Sannan kuma sai ka fatan cewa wannan fitar Allah zai sa mata albarka ko da bata kai fitar sauran ba. To yana daga cikin tahaddiyat wanda ake da su. To daga cikin kuma kalubalen da ake da shi shine yadda tsarin tattalin kuɗi ɗin ne yake da matsanancin. Har sai alal misali akwai lokacin da ne ta magana akan crypto, saboda haka mutane kowa in zai fatawa sai a turo mun, waɗansu malamai ma sai ce je ka tambayi wani shine ke fatawa akan crypto. To shi crypto ɗin ya kai manzalin da kan cewa na tabbatar da kan cewa ni jahili ne akan abubuwan da suka faru, saboda ba zan iya bibiyar irin canjin da ake samu ba. A kusan kullum sai an samu wani canji, kullum sai wani sabon asset class ya fito. To wannan ba ƙaramin tahaddi ne, amma ko dole muna buƙatar sa. Wannan fardu kifaya ne, fardu kifaya ne a cikin al'umma, ko ba waɗansu ne za su ɗauki wannan nauyin kan su yi ba, illa jama'an nan da suka haɗu, waɗanda suke su ne masana alhalal wal haram. Dole mu tsaya mu ɗauki wannan, dole mu tsaya mu ɗauki wannan tahaddi. To daga cikin abin da muke fata mustaqbali zai iya kawowa shine wannan harka ta tsarin hada-hada kuɗi bisa tsarin addinin musulunci. Wala harka ce mai riba. Inda ba don haka ba, ba za a ga bankuna suna tashi. Kamar yadda aka ji a bayanin a shugaban jami'a, muna da Jaiz, muna da Taj, muna da Alternative Bank, muna da Lotus, muna da Summit Bank. Yanzu akwai application na Milestone, akwai application na Alif, ga sunan bankuna sai towa suke. Inda babu riba ba za su mutane ba su yi sa jarin su ba, saboda an ga suna haɓaka. Haka in ka je kasuwar jari, kasuwar shinku, Kamfanin fund managers sai haɓaɓɓaka suke, sai yawa suke. Amma hanyoyin da za a fitar da kadarori da suka dace da tsarin halal da haram, wannan shine yake babban ƙalubale. To amma akwai alamar kan cewa wannan abun ba gagara zai yi ba, ba gagara zai yi ba. Idan dai masana shari'a za su haɗu da gwanaye a cikin tattalin arziki da kuma tsarin hada-hadar kuɗi, wato economists da finance, su haɗu tare da shari'a experts, za a fitar da abubuwa masu yawa, kamar yadda ake wajen sukuk. Tsarin sukuk abu ne wanda yake asset class ne sabo wanda duniya bata san shi ba. Yanzu gashi kasuwarsa ta zama to kullum cikin haɓaka take, over a trillion na sukuk holdings da ake da su. Gwamnatin Najeriya, inda ba dan cewar fiscal policy ɗin da suke ɗauka ba, tsarin tattalinsu, da za su iya fitar da sukuk ɗin masu yawan gaske. Kuna gani da aka fitar da suna neman 350 billion, waɗanda suka zo suna nema, subscription ɗin da aka yi ya fice a trillion, saboda buƙatar mutane da ake da shi. Kamfanin fensho suna buƙata, bankunan musulunci suna buƙata, bankunan riba ma suna buƙata, kamfanin inshora suna buƙata, masu hannu da shuni suna buƙata, manyan retirees waɗanda suka yi ritaya sun daɗe ba san yadda za su yi ba, an ba su dunkulen gratuitin su, su ma suna buƙata. To amma dududu 350 billion me zai yi? 350 billion a kan wannan buƙatar ta al'umma me zai yi? To amma kamar yadda aka yi wannan, aka fitar da wato kadara sabuwa wadda aka kira ta sukuk, wadda take za ta kawo maka mardudi, riba wadda take ta halal, tare da tabbatar da kan cewar baka ci haram ba, kuma gudun haram ne yasa ka yi wannan. To wannan zai iya ba mu dama mu sake fitar da waɗansu sababbin kadarori, musamman yanzu da tsarin da aka fitar da shi na amfani da technology ɗin digital technology ɗin da yake ake ɗaukansa ta waya, ta kwamfuta, fintech, financial technology. Za a iya fitar da, in dai aka haɗu, wato su experts ɗin finance da economics ba za su iya kawo maka su su kaɗai ba, saboda abin da suka yi tunani ba lallai ya dace da shari'a ba. Dole sai sun zauna da malaman shari'a. Malaman shari'a su akan kansu ba za su iya ba, saboda ba su san yadda abubuwan suke gudana ba, suke cancanzawa. Amma in suka haɗu, to za su iya fitar da mafita, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana: "Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj." Allah bai sa muku wani ƙugumi a cikin addini ba. Kuma shine malamai suka ɗauki ka'ida: al'amru idza daqa ittasa'a. Dukkan al'amari in ya takura, to yalwa za ta zo. Dole za a samu mafita. To amma dole sai an yi wannan. Domin kuma ɓangaren masana halal da haram ba zai yiwu ya zamanto kan cewar mun yi wannan al'amari ba, sai mun tsaya mun koma cikin ainihin turasunmu, hawashi ɗin nan, mun je mun karanta su a cikin babul mu'amalat. Mun san yadda a ƙasar nan ake, za ka ga in ana takamar da wanda ya san fiqh sai a ce ya kai sani, ya kai wato al-mujalladu thani na muktasar na Jawahirul Iklil, dan shine yadda yake da fiqhul mu'amalat. Yawanci karatun da yana takaitawa a lawali din, amma wanda za a ce ya san lawali da sani, to wanda za a faɗi wannan wato kaɗan ne. To dole mu shiga sani da shi da hawashi ɗinsa mu zaƙulo, don muna gani abin da sauran ƙasashe suke yi. Malamansu daga cikin hawashi ɗinsu, musamman hawashin fiqhul Hanafiya, suke fito da abubuwa da yake bayar da mafita ga tsarukan bankunan da muke da su domin a tsarkake dukiya. To dole malamai sai an shiga cikin waɗannan hawashi ɗin a fito da mu'amaloli, a karanta Mudawwana, don za ka ga yadda Maliku rahmatullahi alaihi yake yin filla-filla da hukunce-hukunce. Kai sai kai mamakin irin dabarar da irin wato fikir da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, da in ka ɓoye wani haram tuni zai zaƙulo shi ya fitar da shi, kuma ya nuna maka yadda yake zai zama to mafita. Dole sai mun je mun karanta waɗannan domin mu ba mu al'umma kyakkyawar mafita. Ba zai yiwu ba bankunan nan da aka ba su dama suka fito suka bugi ƙirji suka ce za su bar mu'amala da riba, za su bi yadda za a samu dukiya ta halal.
Ba zai yiwu ba mu ƙyale su su yi ƙasa. Ko za su yi ƙasa ne idan ba sa samun riba yadda ta kamata. Domin mutane yanzu, mutum ne ya saba yana sa kuɗinsa a fixed deposit, ana ba shi 25%. Kai kuma ka zo ka ce mudaraba za ka yi masa, amma 12% za ka ba shi. In ba mai tsabar tsoron Allah ba, ai ba wanda zai ce 12% ta halal ta fi masa 25% ta haram. Waɗansu da yawa za su tafi ce gara 25% ta haram ɗin, Allahu yaghfiru liman yasha, zai yi istighfari. Ba kowa ne zai yi wannan. To amma akwai waɗanda suke su a shirye suke su karɓa ko da bai kai 25% ɗin ba, amma ya ɗan kamanta. To kuma abin da zai sa ɗin a kamanta ɗin shine a saman ma waɗannan bankunan hanya wanda yake zai zamanto sun sami kyakkyawar mafita ko mai yiwuwa ce, tunda alkawarin Allah ne, alkawarin Allah kuma gaskiya ne. Shari'ar Allah jalla wa'ala rayayya ce, rayayya ce, ba shari'a ce wadda take a dankwafa ba. Shi yasa ne haram ɗin kawai aka bayyana mana, aka buɗe mana ƙofar halal. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana kyakkyawar mafita. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Masha Allah, jazakallahu khair. Allah saka da alheri. Kamar yadda muka ce dama, inda aka ce.